Hadisi ne daga Anas bin Malik. Allah madaukakin sarki ya ƙara miki yarda. Yace akwai wani mutum daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa kana tajiran yattajir bi malin lahu wa li ghairihi. Ya zamo yana kasuwanci da dukiya ta da kuma dukiyoyin jama'a wayanda suka sa shi a cikin kasuwanci ne ko? Wa kana nasikan waraka, ya kasance mai yawan addini ko mai yawan tsantseni da taka tsantsan. Da ke fakaraja marratan falakiyahu lusun. Yake wata rana sai ya fita, sai ga shi kawai kwatsam wani ɓarawo ya haɗu da shi akan hanya. Ɓarawo na ganin wannan bawan Allah, wannan sahabin da dukiya cikin daji, sai fitar da makami. Da ganin haka kuma kaga ya san ta ɓace ko? Sai ce ma wannan sahabin, da mama aka, ka aje duk abin da aka gare ka. Fayin ni ƙatiluka, domin ko ni zan kashe ka ne. Yace kashewa? Yace to ma turidu ila da ni, in kake so kai da jini na? Yace sha'anuka bil mali, ga dukiyar nan na bar maka, je da ita. Ma jini na ko menene wata buƙata gare ka cikin zubar da jini na? Sai wannan barawon ya ce, a ita dukiyar dama ta riga ta zama sau, tun baka faɗi ba. Yace kuma walastu uridu illa da maka, ba ni nufin komai ba jininka ba. Ina matuƙar so in zubar da jininka. Yayi ta nuna mishi cewa ya ɗauki dukiyar ya wuce da ita, ba sai ya yi tunanin kashe shi ba. Barawon ya yi yanna ce da cewa shi kam ba zai ƙyale shi ba sai ya zubar da jini ne. Don haka ya ce to amma iza abaita fazarni usalli arba'a raka'ati. Yace tunda ka kiya ka ce sai ka kashe ni, to ka bar ni in sallaci raka'o'i huɗu. Sai barawo yayi dariya ce to salli ma badalaka, ba raka'o'i huɗu ba, yi duk ko raka'a nawa za ka yi. Gama su za kai in sa wannan takobin in datse wuyanka. Nan take ya alwala, ya sallaci raka'o'i guda huɗu, sannan ya ɗaga kai, ya ɗaga hannu, ya ce ya wadu, ya zal arshil majid, ya fa'alul lima yurid, as'aluka li'izzika allazi la yaramu, wa mulkika allazi la yuzamu, wa bi nurika allazi mala'a arkana arshika, an takfiyani sharra hadha al-lis. Ya mujisu agisni, ya mujisu agisni, ya mujisu agisni. Ya karanta wannan addu'ar har sau uku. Yana karanta ta sau uku, sai ga wani mutum wanda ba a saba ganin mutum mai irin surar shi ba, bisa wani irin ingarmar doki wanda ba a saba ganin irin shi ba, riƙe da takobi ya nufa ta wannan ɓarawon. Ko da ɓarawon ya waiwaya haka, sai ga an nufato shi da wani irin makami wanda bai saba ganin irin shi ba. Ya motsa haka, ina har ya iso gare shi ya sare kan wannan ɓarawon. Yana gamawa ya juya zai wuce, sai wannan sahabi ya ce ka tsaya ɗan uwa, na ganka da sura wadda take baƙo sura, ban saba ganin mutum irin ka. Yace ai ni ba mutum ba ne. Lokacin da kake wannan addu'ar ai can sama ma tana girgizawa. Yace don haka Allah ya turo ni, nace ya Allah ka wakilta ni in zo in isar da wannan aikin naka. Allah ya turo ni domin in kashe wannan mutumin kurum, in kuɓutar da kai daga hannun shi, sannan in juya.
Kaga lokacin da yake karatu wannan addu'ar, cikin zuciyar shi yana ganin cewa lalle Allah zai kare, bai jin tsoron komai, ya riga ya tabbatar da cewa yana tare da Allah, don haka kuma Allah ba zai kunyata shi ba. Kai ku ba mamaki ka karanta kana shakku ko kana ganin bari in gwada Allah in gani ko Allah zai iya ko ba zai iya ba. Da yawa wasu lokacin da suke ambaton Allah a haka suke ambaton Allah, bari su gwada dai su gani ko zai yi ko ba zai yi ba. To shi lokacin da yake kiran Allah, zuciyar shi tana cike da tabbatar da cewa Allah zai kare. Ka duba littafin Mujabud Da'awa shafi na 8 da kuma littafin Hawatiful Janan shafi na 13. Anas ibn Malik ya ce, ka sani annahu man tawadda wa salla arba'a raka'atin, wanda duk yayi alwala ya sallaci raka'o'i huɗu, wada abi hadha du'a, ya kuma kira Allah da wannan addu'ar, istujiba lahu, Allah zai karɓa miki, za a karɓa miki ko shi awwa. Wanda duk yayi alwala ya sallaci raka'o'i huɗu yayi kira da waɗannan addu'o'in ko da wannan addu'ar, to za a karɓa miki, makaruban kana au gaira makarubi. Da yana cikin wanda yana cikin kunci ne kuma ba yana cikin kunci ba, cikin kowane hali yake, Allah maɗaukakin sarki zai karɓa miki. Zaka duk abin da zaka roƙon Allah, kira waɗannan sunayen na Allah, yi ma Allah wannan yabon, wallahi za ka yi mamaki, za ka yi mamaki matuƙa. Wannan ya tuna mini.